Jerin Hausawa uku da suka yi fice a duniya, musamman ma a nahiyoyinmu na Afirka. A wannan kuma shekara ta 2023, wato attajiri Aliko Dangote ya sake hawa number one a wajen kuɗi, wato da kuma wato masana'antu da kuma suna da kuma ƙarfin tattalin arziki. Sannan kuma idan muka duba a ɓangaren wato celebrities ko kuma a ce 'yan Kannywood, wato har yanzu jarumai biyu su ne a kan gaba, ma'ana Ali Nuhu da Adam A. Zango suna na gaba-gaba, musamman ma a cikin jarumai maza wanda za a iya cewa a faɗin Afirka duka gaba ɗaya sun yi suna akan abin da ya shafi harkar fim da kuma suna, entertainment da kuma talla. Za mu ɗauki Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango, dukansu wato sun shiga wani tarihi wanda za a iya cewa sama da shekara 10 kenan har yanzu babu wani Bahaushe da za a iya cewa ya doke su a fagen celebrities, ma'ana a wajen abin da ya shafi wato harkoki na midiya da kuma abin da ya shafi wato tallulluka da ake yi da kuma yawan suna da kuma kwarjini da farin jini a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo muku wato a tattaunawa ko kuma muhawara dangane da jarumai fitattu a duniya, a musamman ma a wannan shiri na Muleka Kannywood. Shirin da kuma ke tattaunawa dangane da jarumai da kuma halin da suke ciki da kuma irin yadda suke samun ɗaukaka ko kuma wato wani abu da ya shafi rayuwarsu. A wannan sati dai kuma mun ɗauko wato mutane uku wanda sun shafe kusan shekaru, za a iya cewa tauraruwa suna haska, musamman ma a cikin Hausawa. Muna magana Hausawa ne, ba magana ko ƙarfin kuɗi ba, a magana suna ake yi da kuma daɗewa akan tarihin sunan da kuma yadda za a iya cewa kwarjini da ɗaukakar su. Mun ɗauki wato jarumi Ali Nuhu, wanda ya kasance yakan yi fim ɗin Hausa kuma yakan yi fim ɗin wato kudancin Najeriya, Nigerian film. Sannan mafi akasarin Ali Nuhu inda ya fi ƙara yin suna, yakan yi tallulluka na kamfanoni baya ga harkar fim. Baya ga daɗewarsa a cikin fim, wanda ya kasance producer kuma darakta ne, sannan kuma shi jarumi ne. Wannan kuma Adam A. Zango shi ma yakan shirya fina-finan kuma sannan ya yi suna, inda kuma Zango ya ƙara yin suna ƙasashen Afirka, yakan je show irin ƙasashen a su Kamaru, Chadi, Gabon da dai irin sauran waɗannan ƙasashe. Wannan hakan ya sa Adam A. Zangon ya ƙara yin suna, kuma shi ma yakan yi waƙoƙi. Waɗannan su ne abubuwan da suka bambanta Adam A. Zango da wato Ali Nuhu, shine Adam A. Zango baya yin fina-finan Turanci, ma'ana irin na kudancin Najeriya. Sai Aliko Dangote kuma, attajirin Afirka ko kuma a ce wanda ya zama number one yanzu a Afirka. In dai ba ku manta ba, a kwana-kwanan nan aka yi wani kiyasin cewa a cikin wani sati Dangoten ya yi losing wasu miliyan wayo daloli, sai dai kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma Aliko Dangoten ya sake maye gurbin waccan asara da ya tafka. Wannan na nuni da cewa har yanzu tauraruwa Aliko Dangote ke kaftawa a ɓangaren wato kasuwanci, kuma idan aka duba da kuma ɗaukaka, za a iya cewa Dangoten ya yi suna ƙwarai da gaske idan ana maganar suna ne a ɓangaren kasuwanci. A bidiyo na gaba za mu kawo muku wato yawan wato masoya da magoya baya.